Muhimmancin ciyarwa a watan Ramadan. An yi kira ga al'ummar musulmi, musamman mata, da su rungumi ɗabi'ar ciyar da marasa galihu a watan Ramadan. Wannan kira ya fito ne daga bakin babban limamin masallacin Juma'a na Miyetti da ke garin Gombe, Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe. Albanin Gombe ya yi wannan faɗakarwar nan dai a lokacin wata lakca mai taken Maraba da Ramadan, wanda makarantar Kausar Integrated Academy da ke unguwar Sarankiyo ta shirya. Malamin ya yi bayani kan falalar ciyarwa a watan Ramadan. Yana mai cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana saka wa duk wanda ya ciyar da mai azumi da gwargwadon ladan da mai azumin ya samu ba tare da an rage masa komai ba. Ya kuma ja hankalin mata da su ƙarfafa wa mazajensu gwiwa wajen ciyar da masu azumi a watan Ramadan. A cewarsa dai, azumi yana ɗaya daga cikin rukunin musulunci da ya wajaba akan duk wani musulmi baligi kuma mai lafiya. Ya bayyana cewa wajabta azumi hikima ce ta sanya muminai su kasance daga cikin masu taƙawa. A nasa jawabin da wanda ya assasa makarantar, Malam Usman Shu'aibu, ya bayyana cewa dai makarantar Kausar Integrated Academy ta shafe shekaru tana shirya irin wannan lakcoci don ilmantar da mata kan azumi da sauran al'umma baki ɗaya. Da yake miƙa godiya ga shehin malamin, ya buƙaci mahalarta taron da su yi amfani da ilimin da suka koya ta hanyar aiwatar da shi a kowane lokaci, musamman ma a watan Ramadan mai albarka. Malam Usman ya bayyana cewa dai makarantar za ta ci gaba da hidimta wa al'umma a koda yaushe domin kyautatawa da kuma ci gaban al'umma baki ɗaya. Wakilinmu ya rawaito cewa dai matan aure da 'yan mata da kuma ɗalibai da dama ne suka halarci wannan lakcar.